أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddara haɗuwan mu a wannan dare na Litinin 12 ga watan Muharram shekara ta 1445 na hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 30 ga watan 7 shekara ta 2023 na miladin Isa alaihi salam, wanda muke haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi, don ci gaba da karatu a cikin wannan littafi mai albarka, Aljami Al-Musnad As-Sahih Al-Mukhtasar min umuri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa sunanihi wa ayyamihi, wanda aka fi sani da suna Sahihul Bukhari na Amirul Mu'minin fil Hadith, baban Abdullahi Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughira bin Bardizba al-Ju'fi maulahum al-Bukhari rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, wanda a yau insha Allahu ta'ala za mu tashi akan darasi na 114 a jerin darasan da muka gabatar a cikin wannan littafi. Kuma muna cikin Kitabu Sala, wanda shine a jerin kutub na Sahih Bukhari shine na takwas. A za mu tashi akan babi na 49 a jerin babukan Kitabu Sala, wanda kuma Imam al-Bukhari yana bayani ne akan guraren sallah bayan abin da ya gabata da annabin Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa cikin abubuwan da Allah ya keɓe shi da su bai baiwa wani annabi kafin shi ba, cewa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura, wato an sanya mani kasa ya zamana wato sarkakakke ne kuma masallaci ne, ko ina zan iya yin sallah. To shine yake ɗauko bayanin waɗannan gurare. Akwai guraren da aka fitar da su, ko kuma nassi ya zo shin za a yi sallah a nan ko ba za a yi ba, saboda kasa am ne, ko ina kenan, sai inda dalili ya fitar da cewa ba za a yi ba. Saɓanin al'ummomin da suka gabata, su kuma sai inda aka ce su yi, ba ko ina suke yi ba ko. Saboda haka a ya kawo wannan babi wanda insha Allah ta'ala za mu saurari mai karatu ya karanta mana kamar yadda muka saba, sai mu ɗora bayani insha Allah ta'ala. Falyatafaddal mashkuran ma'jura. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. يقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب الصلاة في مرابض الغنم. قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا شعبة عن أبي التياح عن أنس بن مالك قال: كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم يصلي في مرابض الغنم، ثم سمعته بعد يقول: كان يصلي في مرابض الغنم قبل أن يبنى المسجد.
Imam al-Bukhari ya kawo wannan babi na 49 a jerin babukan Kitabu Salah, ya masa tarjama da cewa babu salati fi marabitil ghanam, babin da ya zo don bayanin hukuncin yin sallah a matattarar raguna ko gurin kwanciyarsu ko gurin kwanansu, da awaki da raguna, me hukuncin mutum ya yi sallah a gurin? Shin shi ma ya shiga umumin waju'ilat liyal ardu masjidan, ko kuma a'a hukuncinsa daban ne tunda suna yin kashi su yi fitsari a gurin? Shine ce qala haddathana Sulaiman bin Harb bin gare shi ya kasance yusalli, yakan yi sallah fi marabitil ghanami, a wajen matattarar raguna ko wajen kwanansu ko.
Thumma sami'tuhu ba'du, sa'an nan na ji shi Anas kenan, shi Abu Tayya yake faɗan wannan. Ce sa'an nan sai na ji Anas daga baya ya ƙulu yana cewa, kana yusalli fi marabitil ghanami, ya kasance yakan yi sallah a matattaran raguna, qabla an yubna masjidu, ya kasance yakan yi haka kafin a gina masallaci. Kenan sallah a gurin ba laifi ba ne, amma inda masallaci aula a yi sallah a masallaci kenan. Ko? Almuhim dai halaccin yin sallah ya halatta. Ko? Wannan shine. Na'am, sai ya ce
باب الصلاة في مواضع الإبل. قال حدثنا صدقة بن الفضل قال أخبرنا سليمان بن حيان قال حدثنا عبيد الله عن نافع قال رأيت ابن عمر يصلي إلى بعيره وقال رأيت النبي صلى الله عليه وآله وسلم يفعله.
طيب، عفوا، anan inda muka ce thumma sami'tuhu ba'du, ba Abu Tayyah ne yaji Anas ba, Shu'ba ne yaji malamin sa Abu Tayyah. Ko? Ya ji cewa daga baya na cewa wa sami'tuhu ba'du yaqulu. Na'am. Imam al-Bukhari ya ci gaba da kawo babuka kitabus sala. Wannan babin shine na 50 a jerin babukan kitabus sala. Ya masa tarjama shi ma da cewa babu salati fi mawadi'il ibili, babin da ya zo don bayanin hukuncin yin sallah a matattaran raƙuma, wanda mawadi' wato a'ammu min al-mawatin ko ma'atin. Ma'atin riwayoyi sun zo da ma'atinul ibil. Ma'atin matattaransu ne inda in sun sha ruwa suke hutawa. To amma mawazi Imam al-Bukhari ya kawo shi a ammu, gurin kwanansu ne, gurin hutawansu ne, duk dai zai shiga ciki. Me hukuncin sallah a gurin? Shin shi ma ya shiga wa ju'ilat liyal ardu masjidan, ko kuma a'a an yi istithna'insa ba a yi? To ku dubi, ina son ku yi amfani da tunaninku alaƙar hadisin da kuma babin. Shin me muka fahimta Imamul Bukhari yake son ya faɗa? Halacci ne ko hani? Ana fahimta? Saboda babu hadisi sarihi da ya zo akan sharaɗin Imamul Bukhari. Wa in kana ya zo a Sahihu Muslim hadisin Jabir bin Samura na bayanin yin sallah a matattarar raƙuma mai hukuncinsa. To amma shi Imamul Bukhari tunda bai cika sharaɗinsa ba, da me ya kafa dalili? Yana faɗa maka na san da wancan hadisin. To me fahimta ta akan hadisin? Sai ka wannan hadisi qala haddathana Sadaqah ibn al-Fadl qala akhbarana Sulaiman bin Hayyan qala haddathana Ubaidillah bin Umar al-Umari annahu qala Nafi' mawla ibn Umar qala ra'aytu ibn Umar yusalli ila ba'irihi. Nafi' yake cewa naga Ibn Umar, Allah ya ƙara masa yadda da shi da mahaifinsa, yusalli ila ba'irihi, yana sallah alhali raƙuminsa na kwance a gabansa. Kenan yana kallo, wato raƙuminsa yana matsayin suturarsa. Ko? Ha? Ku lura da wannan. Waƙala, sai shi Abdullahi bin Umar ya kafa dalili da cewa ra'aytu nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaf'alu, naga annabin Allah yana yin haka. Kuma ya tabbata cewa annabin Allah yakan yi sallah akan raƙuminsa a zaune a kai. To me Imam Bukhari yake son ya tabbatar mana anan? Shin halaccin yin sallah a matattarar raƙuma ko kuma haramci? Wanda ya tabbata kamar yadda na ce hadisin Jabir bin Samura a Sahih Muslim, an tambayi annabin Allah za a iya yin sallah a matattaran raguna, ya ce eh. Ce za a yi sallah a matattaran raƙuma, ya ce a'a. Ya zo ma a waɗansu a riwayo cewa shi raƙumi shaiɗani ne ko kuma a wani abu makamancin haka. To ya za mu haɗa waɗannan riwayoyi ɗin?
Shin Imamul Bukhari yana son ya ce mana wancan hanin ba na haramci ba ne, ko kuma a'a, idan a tare suke, saboda idan suna da yawa za su iya haifar da hargowa da zai shawwashe mutum ya hana shi nutsuwa a sallah, ko kuma a'a, in dai a gurin matattaransu na akwai waɗanda suka ce makiyaya raƙuma suna da wani hali na yin bayan gari kusa da inda raƙuman suke taruwa, so akwai ihtimalin ka je ka yi sallah alhali gurin akwai najasa, da wannan ihtimali ba'id, ko kuma wannan illan cewa akwai shaiɗan tare da ita, ko kuma a'a, illa ce wanda ba ta da laisa ma'qulan, kawai an hana, ba da illan cewa fitsarinta ko kashinta najasa ba ne, illan a gare ta ne ita misali, ko kuma mu ɗauka kawai nassi ya zo, ba dole sai mun san illan da ya sa aka hana ba, shin hani ne ko kuma a'a, hani ne ba na haramci ba. To na gama bayani. Na ji malam a baya yana cewa shi ba hani ba ne. Kana ganin in guda ɗaya ne babu matsala.
Ɗaya ne ba matsala, in matattaran ne, saboda wurin manzo Allah ya yi kamar hadisin da ya magana wurin zaman shedanu ne. Shi yasa suka wurin zaman matattaran su suna da yawa, amma in akan abu guda ɗaya ne kana tafiya.
In suna da yawa me za su yi?
Idan suna da yawa, manzo Allah da ya ce matattaran shedanu ne wurin.
A'a, ya ce gurin ne matattaran shaidanu ko kuma ita ɗin ne take tare da shaidanu?
Wurin zaman su ne yayi magana. Wurin ne wurin zaman su ne.
To wallahu ta'ala a'lam. Wannan dai ijtihadi ne, amma shi Imam Bukhari abin da ake fahimta yana ganin wancan hanin ba na haramci ba ne.
Hadisan da ya kawo yana tabbatar da cewa halaccin ya halatta.
Saboda ganin cewa za ka iya saka ta a gabanka. Kaga in akwai wannan tashwishin, ai a nan ne ya kamata ta yi wa mutum ne ta yi abin da za ta yi, kuma ya yi sallah yana me, yana haye, yana zaune a kanta, ya yi sallan nafila. So wannan kamar yana nuna cewa shi yasa an tattauna, akwai wanda suka ja da Bukhari akan wannan cewa bai fito da hukuncin ba. To dama shi Imamul Bukhari yakan kawo wannan don ya watsa kwakwalwan mai karatu, ce to kai ma ka gano abin da nake son ka gano. Ana fahimta? Wanda akwai wanda suka tafi akan cewa bai halatta a yi sallah saboda wancan hadisin da ya fito sarihi akan hukuncin, hadisin Jabir bin Samura. An tambayi manzon Allah ya ba da amsa, to a riƙe abin da ya faɗa cewa kar a yi. To amma wanda ya yi fa, in ya zo ya ce maka na yi sallah a matattarar raƙuma, to nan ne saɓani yake da amfani. Sai ka ce eh, sallar ka ta yi, karahatu tanzihi ne. Ana fahimta? Wallahu ta'ala a'lam. Shine a ƙarshe a nan Alhafiz Ibn Hajar yake cewa kamar yadda na kawo hadisin ju'ilat diyal ardu masjidan da kuma irin waɗannan hadisin ibil, ya ce da aka haɗa an mai da shi karahatu tanzih, kamar yadda dai natijan da muka fita da ita, alhamdulillah, Hafiz Ibn Hajar ya kawo cewa haka ɗin. Ana fahimta? Wallahu ta'ala alam. Sai ya ce mai
Babun.
Sai dai kafin, shin mun ji raƙuma, mun ji raguna da tumaki da ko? To ina matsayin saniya fa ko shanu, su kuma fa za a haɗa su da raƙuma ne ko za a haɗa su da raguna? A? Akwai hadisi a Musnad na Imam Ahmad, amma hadisin da'ifi da ya haɗa hukuncin raƙuma da shanu, wanda La shakka mafi yawan hukunce-hukunce akan haɗa hukuncin shanu da raƙuma, musamman wajen lahiya, cewa saniya yakan wadatar da mutum bakwai, hakan nan raƙumi yakan wadatar da mutum bakwai su yi lahiya da shi. To wannan hadisin da ya tabbata sai mu ce wannan shi ne. Amma tun da babu wani abu, ba za mu iya yanke hukuncin cewa za mu haɗa su da abin nan ba. Wa in kana mun fita da cewa nahyu littanzihi ne ba littahrimi ba. Na'am, sai ya ce mi?
باب من صلى وقدامه تنور أو نار أو شيء مما يعبد فأراد به الله. وقال الزهري: أخبرني أنس بن مالك قال: قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: عرضت علي النار وأنا أصلي. قال حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار عن عبد الله بن عباس قال: إن خسفت الشمس فصلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، ثم قال: أريت النار فلم أر منظرا كاليوم قط أفظع.
Na'am. To Imam al-Bukhari har yanzu zai ci gaba da watsa mana ƙwaƙwalwa akan abubuwan da yake kawo mana. Wannan babi na 51 a jerin babukan kitabus sala, Imam al-Bukhari ya masa tarjama da cewa babu man salla wa qaddamahu tannurun aw narun aw shay'un mimma yu'badu fa arada bihi Allah. Babin da ya zo don bayanin hukuncin wanda ya sallah alhali a gabansa akwai kasko ko wuta, gurin da ake gasa biredi ko makamancinsa, au narun ko wuta a kunne, au shay'un ko ma dai duk wani abu mimma yu'badu, abin da ake bautawa koma bayan Allah, gunki, fa arada bihi Allah, amma shi sallansa yana nufin neman yardan Allah ne, ba wutar ko abin da ake bautawa koma bayan Allah ba. Ko me hukuncin sallansa? Sallar ta yi, akwai wuta a gabansa, akwai gunki a gabansa. Shin sallarsa in yayi alhali gunki na gabansa ko wani abu ko kuma crate na giya a gabansa, ya zo guri ne, ya je irin can ƙasashen nan inda ake irin waɗannan abubuwa, barasa ta yi yawa, sallah ta kama shi, kawai ya yi kabbaransa, gashi nan sai ya lura ashe nan giya ce a gabansa ko tulun giya ne a gabansa. Saboda ba inda zai yi sallah, in yayi sallah wani guri za a dinga wucewa a gabansa, shine kawai zai iya sakawa shine a gabansa. Shin sallarsa ta yi ko ba ta yi ba? To bari mu gani. Wa qala az-Zuhri, Muhammad bin Muslim bin Ubaidillah bin Abdullah bin Shihab az-Zuhri ya ce, wanda Imam al-Bukhari in ya kawo mas'ala yakan kafa dalili da abin da yake iya zaɓen sa masan shine dalilinsa. Akhbarani Anas bin Malik, ya ce Anas bin Malik Allah ya kara masa yadda ya bani labari, qala ya ce qala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama, annaban Allah tsira da mancin Allah su tabbata gare shi ya ce, uridat alayya naru, an bijiro mani da wutan jahannama, wa ana usalli, alhali ina sallah. An bijiro da ita ta ina? Wani suka ce an bijiro da ita baka da dalilin cewa a gabansa ne. Zai yi wata gefe ya ganta an bijiro da ita haka, kuma yana gani ta baya, amma dai al'aslu gaba ne, kamar yadda zai zo mana insha Allah sarihan. Wannan hadisi ne tabbatacce a Bukhari da Muslim, zai zo mana nan gaba, yana da tsawo hadisin. To amma dai mahallu shahid, an bijiro masa da wuta, wutan jahannama, yana sallah. Shin wannan dalili ne na cewa idan wuta na gaban mutum baya bata masa sallah? To bari mu ji hadisin. قال حدثنا عبد الله بن مسلمة بن قعنب القعنبي أنه قال عن مالك بن أنس أنه قال عن زيد بن أسلم أنه قال عن عطاء بن يسار أنه قال عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما، أن كرب عبد الله بن عباس الله يقال مسا يداد شيد ما هيفنسا، قال يتي: إن خسفت الشمس، رانا تاي كسوفي، فصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، sai manzon Allah tsira da mincin Allah su tabbata gare shi yayi sallan kusufi.
Thumma qala, sa'annan sai ya ce, Uritun nara, an nuna mani wuta, falam ara, ban taɓa ganin manzaran, wani abin gani, kal yaumi qattu afza'a, wanda ya firgitar da ni irin wannan na yau ba. Ban taɓa ganin wani abin firgici irinsa ba, abin tsoro da tashin hankali da aka bijiro mani da wuta na ganta. Wanda wannan annabin Allah ya ga abubuwa da yawa, wanda wannan ya tabbata, wannan hadisin ya zo hadisin Aisha, ya zo hadisin Asma, duka dai a kusufin, da hadisin Abdullahi Ibn Umar na wannan matar da ya ganta ita ma ana mata azaba a wuta saboda kuliyan da ta kulle ta har ta mutu. Duk a sallan kusufi ya gani. Wanda a sallan kusufi ya faɗi abubuwa masu muhimmanci guda uku da ya kamata mutane su kiyaye, shine kisa da ya faɗi game da kuliyan nan da matan nan ta kulle shi, ta kashe shi ta sanadiyan yinwatar da shi. Ina ga ɗan adam ka yinwatar da ɗan adam. Abu na biyu game da shirka ga Allah. Abu na uku, zina. Waɗannan abubuwa ya ambata su a wannan abubuwan da ya gani, kuma ya yi wa'azi, ya yi gargaɗi akan mutane su kiyaye su, su nesace su. A wanda a lokacin cikin riwayo ya zo cewa ya ga aljanna, wanda da ya ga aljanna har ya ga ‘ya'yan itace na marmari na aljanna, ya miko zai sinko zangarniya cikin zangarniyan ‘ya'yan itacen aljanna, suka ga annabin Allah yana yin gaba, ya yi haka, yana haka, kuma sai suka ga yana yin baya. Kaga wutan ta ina take? Ya yi baya baya. Shine da ya idar da sallah suke tambayansa, suka ce, to daga yau in za mu yi sallah haka za mu rinka yi kenan? Ya ce, a lokacin da kuka ga na yi gaba, aljanna na gani, na ga ‘ya'yan itacen aljanna, na so na tsinko na baku, amma duk abin da yake aljanna ba zai yi ya zo duniya ba, saboda duniya ba gidan tabbata ba ne. Da kuka ga na yi baya kuma wuta aka bijiro mini. To ku dubi wannan, ina mutum in ba irin su Allah ya mana irin baiwa irin su Imam Bukhari ba, har ka yi tunanin cewa to me hukuncin mutum ya yi sallah wuta na gabansa, ya ɗauko shi daga wannan kissar. To a nan shin menene muka fita da shi? Ya halatta wuta a gabana na kawai na kama yin sallah? Dalilin me ya tabbatar? Imam al-Bukhari ya nuna maka ya halatta?
Ya halatta mutum bai sani bayan ya fara sallar mutum ya
Ai kenan bai halatta ba. Eh? A yace ay yuridu bihi wajha Allah. Kai ba bautan wutan kake ba. A ga akushi abin nan din wuta a gabanka, ka zo ka yi kabbara kawai kana sallah. Ko kuma abubuwan da muka ambata. To gaskiya wannan matsala malamai sun tattauna akan abin da Imam Bukhari ya kawo anan. Bai fito da hukuncin fili ya halatta ko bai halatta ba. Saboda dalilin da ya kafa akwai ja a kansu, malamai sun ja da shi, suka ce ai wancan mutum bai da iko akai, bijiro masa akai. Shin zai ɗauki hukuncin mutumin da yake da iko, yana da zaɓi ya saka wuta a gabansa? Ko wani abin da yake na saƙon Allah ake yin saƙon Allah da shi, ka saka shi a gabanka shine suturanka, ka ɗauki jita ko ka ɗauki ganga ka saka a gabanka, irin wannan da ake kaɗawa a coci, ko kuma cross. Shin kai sallan ta yi? To a ƙarshe dai abin da aka fita da shi shine idan mutum yana da iko bai kamata ba. A ‘yanci kana da dama, to bai halatta ka yi sallah waɗannan abubuwa a gabanka, saboda wannan dalili ba za ka iya kafa dalili da shi akan halacci mutlaƙan ba, saboda An bijiro masa ne, bai da ikon ya ɗauke ko ya hana ko kuma wani abu makamancin haka. Dalilin da ke tabbatar da wannan hadisin da shi ma tabbata Bukhari da Muslim, akwai hadisin Abdullah bin Umar da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo wucewa diyar Thamud, inda aka halakar da Thamudawa. Yace kar ku shiga inda aka halakar da su, sai dai kuna wucewa da gaggawa kuma ku fashe da kuka, kuma kar ku yi amfani da ruwan rijiyar da take gurin da aka halaka su ɗin. Sun ɗebo ruwan, ya ce a'a, kar ku yi amfani da wannan ruwan. To wannan gurin da aka halakar da wanda suka saba wa Allah, annabin Allah ya ce kar a yi sallah a gurin. To kenan min babi aula abin da yake na saƙon Allah, in dai da iko kar ya zama ka saka shi a gabanka. Amma abin da ya zama ba yadda ka iya, kamar yadda muka faɗa, ka sinci kanka a guri, to wannan kuma sai mu ce sallar ka ta yi. An fahimta? Wannan dai shine natijan da za mu iya fita da ita akan wannan babin da Imam Bukhari ya kawo a nan gurin. Na'am, sai ya ce mai.
باب كراهية الصلاة في المقابر. قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن عبيد الله بن عمر قال أخبرني نافع عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: اجعلوا في بيوتكم من صلاتكم ولا تتخذوها قبورا.
Na'am. A Imam Bukhari ya ci gaba da kawo istithna'i, wato abubuwan da ake fitarwa daga umumin waju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura. Ya kawo wannan babi na 52, ya ce babu karahiyati salati fil maqabir, wanda ya wuce mana a baya ko? A babin da ya zo don bayanin hukuncin karhanci yin sallah a makabarta. To karahiya, kamar yadda muka faɗa, yakan zo a yaren magabata yana nufin haramci, ko yakan zo karhanci wannan bayan istilahi ya tabbata na usuliyun na ahkamu taklifiyya, shine ake karaha, wato bai kai haramci ba, wanda ba a nemi, wato hanin bai zama da tsanani aka yi hanin ba, ko shine karhanci. To amma yakan iya ɗauka, kamar yadda muka faɗa a yaren magabata, haramci. قال حدثنا مسدد بن مسرهد بن مسربل بن المستورد الأسدي قال حدثنا يحيى بن سعيد القطان أنه قال عن عبيد الله بن عمر العمري قال أخبرني نافع مولى بن عمر أنه قال لابن عمر رضي الله عنهما، أنكر ولد عبد الله بن عمر الله قال ما سيداد شيد ما هي فنسا، أنه قال عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، daga annabin Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, ij'alu fi buyutikum min salatikum, ku sanya wani kaso na sallolinku a gidajenku. Ko? To nan salatikum, wace irin sallah? To, wala tattakhiduha quburan, kar ku riki gidajenku kaman makabarta. To a nan la shakka abin da zai fara zuwa asali sai ka duba ina ne malamai suke kawo wannan. Sukan kawo shi ne a wajen abin da ya shafi sallan nafila, cewa ku sanya wani kaso na sallolinku a gidajenku, wanda ya zo a Sahihu Muslim hadisin Abi Huraira da ya kawo wannan bayanin, sai ke cewa ku karanta Suratul Baqara a gidajenku. Duk gidan da ake karanta Suratul Baqara, shaidanu ba sa zama a gidan, za su guje ko kuma za su fita daga wannan gidan. To a nan wala tattakhiduha quburan, kada ku riki gidajenku kamar makabarta. Kenan wannan ya tabbatar makabarta ba gurin sallah ba ne. Na biyu, gidaje ba gurin biso ba ne. Kamar yadda ya tabbata Bukhari da Muslim hadisin Abi Musa al-Ash'ari, wanda riwayan Imamu Muslim ya fi fito da shi, yake cewa kwatankwacin wanda yake ambaton Allah da wanda baya ambaton Allah kamar matacce ne da rayayye. To sai ya zo riwayan Imamu Muslim, gidan da ake ambaton Allah da gidan da ba a ambaton Allah.
Kenan kamar makabarta ne da kuma masallaci, gurin da ake ambaton Allah. Saboda haka kenan babban ambaton Allah shine sallah. Shi yasa aka keɓe aka ce sallah, ba kawai ka yi zikiri a gidanka ya wadatar ba. Kuma ƙiyamun laili yana cikin salloli masu albarka, wadda fil haƙiƙati duk wanda ya lizimci sallan dare yakan samu natsuwa a rayuwarsa. Wallahi duran da kai kawaye gari zaka ji kana da wani nutsuwa, kuma duk lokacin da kake sallan zaka ji nutsuwar da kake da ita yafi sallar da kake tare da mutane, saboda wani abu ne na tsoron Allah ya ingizo ka ka tashi, zaka ji kai tsaye kana ganawa da Allah ne. Duk wanda ya ɗanɗana ya sani, kuma Allah ya faɗa mana inna nashi'atal laili hiya ashaddu wat'an wa aqwam qila. Shi yasa ma aka keɓe ƙarshen dare ɗin da falala. Allah yakan sauko saman duniya ya ce man yas'aluni fa u'tiya, man yad'uni fa astajiba la, man yastaghfiruni fa aghfira la. Bukatu nawa muke da su? Shi yasa har hadisin ƙarya ma aka faɗa, saboda wanda yake sallan dare haske yana bayyana a fuskansa. Shi sa annaban Allah baya sake da ƙiyamun laili, tsayawa yake yi yana sallah, wanda shine farilla ma kafin a wajabta me salloli guda biyar. Ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila nisfahu aw inqus aw zid alayhi wa rattil al-qur'ana tartila. Duk alaramman da yake son tilawarsa ta zama gangaran, to ya saka ta a ƙiyamun laili. Kar ka taɓa kuma ɗaukan cewa kawai wanda ya haddace Ƙur'ani ka iya ƙulhuwa kaɗai ta zama ita za ka yi ƙiyamun lailinka da ita. Aya ɗaya ya tabbata a sunan hadisin Aisha, ya yi ƙiyamun laili da aya ɗaya, in tu'azzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. Wannan ayar ita yayi ƙiyamun laili da ita gaba ɗaya. Kenan kana da uzurin cewa sai wane ne zai yi ƙiyamun laili? Kai ma kana da dama. Abin da ake buƙata lokacin da kake karantawa ka samu nutsuwa, ka samu kafin ka yi ƙiyamun lailin wannan daren ka karanta tafsirin wannan gurin da kake son ka yi. Wallahi za ka ga yadda nutsuwa za ta sauko maka a wannan lokaci. Saboda ka gidanka, kana son gidanka ya zama mai albarka. Ya tabbata a Sahihul Bukhari ɗin nan, Abi Uthman an-Nahdi, Abdurrahman bin Mal bin Mul bin Mil, ya ce na karɓi bakoncin Abu Huraira da matarsa da mai masu hidima, ya ce suka raba daren kashi uku, ba sa bacci. In Abu Huraira ya tashi ya buga ya buga ya buga, in ya gaji sai ya tada matar. In tai in tai in tai in ta gaji sai ya tada yaron. To haka gidan yake kwana. Ta ina shaidanu za su zo gidan? An zo an ji tilawa tana tashi a gidan. Mu raya wannan sunnar, kar mu mai da gidajenmu makabarta, kar mu dinga biso a gidajenmu, ba daidai ba ne. Kuma mun yi bayani a baya, a asali ba a biso, ba a kuma gina wato gurin ibada a gurin da ake makabartan musulmi, saboda ba a tona shi a tada shi. Ana fahimta? Wannan duk daga wannan hadisin. Saboda haka ijalu fi buyutikum min salatikum, ku sanya wa gidajen ku wani kaso na sallolinku. Kada ku bar gidajen haka kawai. Na'am, sallan farilla za ta iya shiga ciki, saboda kar a ɗauka gidan baka sallah, ko ba haka ba? Wani lokacin sallah ya wuce maka masallaci, ka zo ka yi a gida. Annabin Allah ya tabbata Mustadrakul Hakim hadisin Abi Bakrata, Allah ya kara masa yadda, yake cewa annabin Allah ya zo ya tarar an yi sallah a masallaci, ya koma ya tattara iyalansa ya yi masu limanci a gida. Wani lokaci wannan ɗin ma ka yi haka. Kila wani bai taɓa limanci wa iyalinsa ba. Ka yi ka ɗan karanta karatun ta ji mana. Ko ba haka ba, baba? To Allah ya samu dace. Saboda haka la shakka Allah Ubangiji ta'ala ya samu dace. Na'am, sai ya ce mi.
باب الصلاة في مواضع الخسف والعذاب. ويذكر أن عليا رضي الله عنه كره الصلاة. قال حدثنا إسماعيل بن عبد الله قال حدثني مالك عن عبد الله بن دينار عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: لا تدخلوا على هؤلاء المعذبين إلا
Inda bai halatta ba, saboda asali ko ina ya halatta, shi ne asali ko. A wannan babi na 53 ya ce babu salati fi mawadi'il khasfi wal azabi, babin da ya don bayanin hukuncin yin sallah a guraren da aka shafe mutane da ko aka azabtar da wata al'umma ko wani azaba ya faru a gurin saboda wani abin saɓon Allah da aka yi a gurin. Girgizan kasa ta zo wajen wani rawa ne, wajen wani kallon sinima ne, gurin ya rufta ko ai azaba ne ko a wani abu ya faru ko aka wato go abin nan aka yi abin nan ɗinsu ko. Wa yuzkar, ana ambatowa bi sigati tamrid ko, anna Aliyan radiyallahu anhu, cewa lallai Ali, Allah ya kara masa yadda, kariha salata, ya kyamaci sallah bi khasfi Babil, wato inda aka yi kusu aka shafe mutanen Babil. To sunan gari ne Babil ko, wanda asalin riwayan ta zo a Sunan na Abi Dawud. A Ali ibn Abi Talib yake cewa nahani habibi sallallahu alaihi wa sallam an usalliya bi khasfi Babil fa innaha mal'una. Yace masoyina manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya hane ni in yi sallah a gurin da aka shafe mutanen Babil, wannan gurin la'antaccen guri ne, guri ne da Allah ya la'ance shi ko. Ibn Anas annahu qala an Abdullah ibn Dinar annahu qala an Abdullah Ibn Umar radiyallahu anhuma, an karɓa daga Abdullah dan Umar, Allah ya kara masa yadda da shi da mahaifinsa, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, ce lalle manzon Allah tsira da mincin Allah su tabbata gare shi ya ce: la tadkhulu ala haula'i almu'azzabina, kada ku shiga gurin waɗannan waɗanda aka azabtar da su. Ba su ɗin ne ba, a'a, gurin da aka halaka su ɗin ake magana. Yanzu kuma cincirin da ake aje a kalli Fir'auna, wani ya je ya ta hoto da Fir'auna ya watsa a duniya, gashi shi ya je ya ga Fir'auna. Ko ba abin farin ciki ba ne shi a gurinsa? Me ya kamata? Me ya kamata? Litakuna liman khalfaka, wanda mun yi bayani khalfaka din akwai ja a kai ko? Shin har yanzu ne, ko kuma khalfaka ana nufin Banu Isra'ila da dama suna cike da tsoro game da Fir'auna ne, aka dan bar shi kawai, daga nan kuma ya ɓace? Har yanzu me dalili? Ha? Eh, shine na to, amma akan su waye? Wa id najjaynakum min ali fir'auna wa id faraqna bikum al-bahra fa anjaynakum wa aghraqna ala fir'auna wa antum tanzurun. Shin kana ganin irin adawa da irin abin da Fir'auna ya masu, za su gaggawarsu su ƙyale shi ya ci gaba da zama?
Ihtimalin wancan aya da ke cikin Suratul Qasas shine
Mene?
Litakuna liman khalfaka aya.
Cikin Suratu Yunus dai ko? Yunus dai, Yunus ne wannan.
Shi ɗin ne ai. To manzon Allah ya ba mu labarin me? Mu ai labarin mun yadda da shi, ya bar masu sun gani, shikenan. Mu yanzu in muka gan shi, menene labarin ne zai gaskata ko ganinsa ne zai gaskata? A'a, yanzu sauran la shakka ba wai ina inkari ba ne, akwai wanda suke da wannan fahimtar cewa khalfaka har yanzu shi din ne Fir'auna. Amma Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen ya kawo wannan, ya ce anya yadda Banu Isra'ila suka cika da tsoron Fir'auna, shi yasa fa Allah ya bar masu shi, saboda su ba su yadda ya halaka ba, saboda suna ganin Fir'auna nan ba zai yi wani abu ya taba shi ba. Irin yadda ya gallaza musu, yadda ya dinga musu da irin mulkin da ya yi na gaɗarasanci da zalunci amma kariya, su ba su yadda cewa an halaka Fir'aunan nan ba. Amma sai Allah ya nuna masu, to gashi gawansa, gashi nan an fito da shi kun gani, wa antum tanzuruna. Da suna da kudura akai za su ƙyale shi. Shine yake cewa to wannan kuma nashi fahimta. Ana fahimta? Almuhim, idan ka je kai ɗin, in ma shi ɗin ne, to kar ka je cewa menene ake cewa yawon buɗe ido, ka je a haram ɗin nan ka yi ta hawansu kana wahalan banza. Kawai dai ka je yawon dai ko? To inda dai aka halakar da waɗansu mutane da wani azaba ko waɗansu mutanen banza, to ya kamata musulmi ya dinga ɗaukan izina ne, ba ya je ya yi ta hoto da shi yana wani farin ciki yana wani bubbuɗawa. Gurin da aka yi wata ibada ta muhimmanci ma a musulunci za ka ga an hana mu, an ɓatar da gurin. Inda aka yi mubaya wa annabin Allah shajaran, Umar yake ci kafin shekara ta zagayo ta ɓace mana, ba mu san ina take ba. Allah don ya kare mana tauhidi, wannan bishiyar da tana nan da an cinye ta. Amma sahabban manzon Allah ba su gane ma ina take ba. Wanda Abdullahi bin Umar ɗin yana cikin mutane masu tatabbu'in atharur rasul, inda annabin Allah ya fitsari in ya je gurin zai yi fitsari. Ya wuce mana a baya, ko zai zo ne gaba, masallacin kan hanyar Makka da Madina. In an gina masallacin saɓanin inda ya san annabin Allah ya sallah, shi kuma inda annabin Allah ya sallah nan zai je ya yi sallansa. Saboda haka a nan annabin Allah yake cewa kar ku shiga gurin wanda aka azabtar da su. Ka ji sharaɗin, a'a ba wai hana shigan ba ne, a'a ka shiga amma da wannan sharaɗin. Kamar yadda annabin Allah yake cewa kada ku zauna a bakin titi, zaman daban nan kar ku yi shi. A'a ba zaman daban ne aka hana ba, abin da yake gudana a gurin ne ake son a gyara shi. Ana fahimta? Saboda haka ce illa, sai dai da togaciyan cewa an takuno bakina, sai dai da fashewa da kuka. Amma ka je ka kalli Fir'auna kana dariya kana farin ciki, ka kasa tuna Alkur'ani ya baka labarin irin abin da Fir'auna ya yi. Wataƙila kai mai kuɗi ne, ka san Fir'auna da Hamana da Ƙaruna tare suka yi rayuwarsu, ina suke? Annabi Musa ɗin, Banu Isra'ila da aka yi musu haka, ai Ashura ta wuce shekarun jiya, me ya faru? Kaɗe-kaɗe da farin ciki suka dinga yi. Ce samahu Musa shukran lillahi. Banu Yahudawa suka canza shi, suka mai da shi ranar farin ciki da ado, kamar yadda ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisi Abi Musa al-Ash'ari. Saboda haka ranar in ya zagayo, ko kuma Ashura na in ya zagayo, Annabi Musa azumi yake yi shukran lillahi, kamar yadda annabin Allah ranar haihuwansa azumi yake yi, amma ba sai shekaran ta zagayo ba. Kaga bambancin ka ce kariki wannan time din ne sai ya zagayo. Kuma bambancin yadda annabin Allah yake da yadda ake bukin shine bukin tarihin ake yi, ba ranan ake yi ba. Haka ne ko ba haka ba?
Ranan ake biki, ai tarihin ranan ake biki, ba ranan ake bikinsa ba. Shi annabin Allah kuma ranan yake ne, saboda tarihin akwai saɓani a kansa. Kuma shi kullun ne a shekara, ba sai shekara ta zagayo ba. Saboda haka annabin Allah ya ce kar ku shiga sai idan kuna ne kuna masu kuka, kuna masu tunawa da irin abin da Allah ya yi wa waɗannan. Ku ba kun fi su ba ne, ba abin da kuka kai su. Samudawa menene ba su yi ba? Jabu sakhra bil wad, maka makan gidaje, su raraki duwatsu su yi gidaje a cikinsu. Saboda haka kuma ami, saboda haka kar ku shiga gurin na excursion, yawon buɗe ido kawai shi kenan, ku yi ta hotuna ku fito an gama. La, sai da kuka. Fa in lam takunu bakin, in ma ka kasa baka iya kuka ba, zuciyarka tana da ɗan tauri-tauri, to ka ƙirƙiro kukan. Fala tadkhulu alaihim, ya ce ma to kar ku shiga. In dai ba ka iya kuka ba, ka samu wa'azi ba, zuciyanka yayi rauni, ka ƙara tsoron Allah, to fala tadkhulu alaihim, kada ku shiga inda aka halaka su. La yusibukum, ku tuna cewa kar irin abin da ya same su, ma asabahum, ya same ku, kar ya same ku irin abin da ya same su. Wannan shine babban darussa na tarihi da ake kawo mana Alkur'ani. Ba mu ji kawai shi kenan ba. Kenan wannan ke tabbatar da cewa tun da ba za a shiga ba sai da kuka za a yi sallah a gurin. Shine nake faɗa, hatta ruwan rijiyar da yake gurin annabin Allah sun ɗibo, ya ce kumayar ko kuma ku ba wa dabbobi, kada ku yi amfani da shi. Sabagin saƙon Allah da suka yi aka halaka su. Wannan gurin ma ya zama na guri ne da bai kamata a je a yi wani abu na ibadan Allah a gurin ba. Ana fahimta? Saboda haka kenan Imam Bukhari yana son ya tabbatar mana gurin da aka halaka waɗansu mutane don sun yi wani laifi, in ka je gurin to ya zama na wa'azi za ka samu. Kamar yadda in ka je ziyara makabarta ba wani abu za ka nema ba, babban kai ka samu wa'azi, kai mafa wata rana kai ne a gurin. Ran da aka ce kai ne a gurin kuma yaya abin zai kasance? Wanda watakila kai ne ma Allah ya maka za ka iya zuwa, watakila wani na kusa da kai tun da aka binne shi baka taba zuwa ka je makabarta ka je ziyara, kai ka samu wa'azi sa'an nan ka yi masa addu'a ba. To kai ma fa in ka tafi haka. Allah ya sa mu dace. A lura da cewa lokaci ya cin mana, insha Allah ta'ala anan za mu dasa aya, sai Allah ya kai mu darasi na gaba bi'idnillahi ta'ala za mu ɗora da ina jin Malam Isaka ko yana da wani bayani akan daura da za a gudanar a nan. Amma ba za a faɗi wani abu registration, duk wanda yake son ƙarin bayani ya same su a ofis ɗinsu.
To alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihi al-amin, wa ba'd, assalamu
Tayyib, na'am.
Malam, wannan babin da yake magana akan karahiyatu salati fil maqabir.
Na'am.
Akwai hadisi da makaranta a baya na matan da manzo Allah ya je mata sallah, mata mai sharar masallacin. Sai ka ce akwai ƙarin bayani, amma sai an zo wannan hadisi.
Ok, a wancan ai sallan janaza sallatan ta yayi. Amma wace sallah ake magana anan? A'a, ko sallan nafila ko sallan farilla, zaka je makabarta ka yi ta. Kaga wancan yayi me? Yayi mata sallah ne a kabarinta. Wannan mas'ala ce istithna'iyya, ba za ta shiga cikin wannan umumin hanin ba. An fahimta? Saboda haka akwai bambancin ka je ka yi sallah, ka je makabarta ka yi wata sallan nafila ko ka yi sallan farilla. Wannan kwata-kwata sai dai in akwai wani abin da kake nufi.
Amma ka je makabarta ka makara, misali ka zo nan ka ji wane ya rasu, ka zo za ka yi masa sallah, ka tarar an ɗauki gawan, ka bi gawar an je an ajiye ta a makabarta kafin a binne ta, kana da dama ka yi mata sallah, wannan babu laifi. Dalili kuma waɗannan hadisan da suka tabbatar cewa annabin Allah ya yi sallah wa wannan matar a kabarinta. Wallahu ta'ala a'lam. Sallan kisfewar rana, zazzaɓin rana, eclipse, ka gane shi? Idan rana ya samu zazzaɓi, wato abin nan, ko wata ko rana duka shine kusufi. Na'am, faddal.
Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, kamar yadda muka faɗa a satin da ya gabata cewa za mu yi amfani da lokacin hutun 'yan makaranta a gudanar da dauran haddace. Kamar yadda muka faɗa a wancan satin cewa insha Allah ta'ala za mu yi amfani da hutun da 'yan makaranta za su yi na wata ɗaya ko da sati ɗaya ko makamancin haka, maimakon mu bar 'ya'yanmu suna yawo a cikin gari, sai wannan cibiya mai albarka ta haddatar da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta tsara cewa za ta gudanar da daura don mu tsare yaranmu, mu koya musu haddan hadisan Bukhari da Muslim da sauran littafan sunna na Annabi sallallahu alaihi wasallam a tsawon waɗannan kwanaki da za a yi hutu. A daurar za ta gudana kashi biyu. Akwai wacce za ta gudana a Kano, wanda insha Allah ta'ala a ranar Litini mai zuwa muke fatan za a fara, wato Litini ta sama kenan, rana ita gobe insha Allah ta'ala. Sa'annan kuma za a yi a nan garin kamar yadda aka saba a wannan makaranta ta ke da maƙwabtaka da masallacin nan, makarantar Alkauthar, ita ma ɗin ne za a fara a ranar Litini ɗin insha Allah ta'ala. Za a karantar da yara, za su haddace mi'atu hadith, akwai Umdatul Ahkam, akwai aljamu sanar da iyaye, musamman waɗanda 'ya'yansu suka yi musharaka a shekarun da suka gabata da ma waɗanda ba su taɓa yi ba. Lalle muna kuɗaitar da 'yan uwa su yi musharakar wannan daura. Kawai abu da su malaman suka faɗa a faɗa wa 'yan uwa shine duk yaron da zai musharaka a tabbatar ya iya haɗa baki, ma'ana zai iya haɗa baki ya karanta, ba wai sai an laƙana masa a lokacin za a abu nan don zai wahalar ƙwarai da gaske. Amma duk yaron da zai iya ya karanta ya dai zo ya yi a ji masa, to wannan shine irin su ake buƙata. A tsarin yadda abun zai gudana, registration kuma, duk wanda ya je wajen akwai ofis a wurin, za su masa bayani duk sauran abubuwa insha Allah ta'ala. Fatan mu
Muna jin Abbas ya saka shi abin nan.
To.
A'a.
A ba haika ba.
Ba a so a faɗa, nan masallaci ne, ba mu talle a masallaci.
Saboda haka dai in mutum yana son ƙarin bayani zai ji makarantar Alkautar nan, zai ji labari insha Allah ta'ala. Fatan mu Allah maɗaukakin sarki ya ba da ikon ayi, Allah ta'ala kuma ya sa albarka a ciki, Allah ya sa a fara lafiya kuma a gama lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.